A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Umdatul Ahkam da kamar yau insha Allah za mu darasi na 61. In ba manta ba muna karatu cikin Kitabus Siyam. Mun tike da hadisi mai lamba ta 179. Yau za mu tashi hadisi daidai mai lamba ta 180. Mala ya ce al-hadithu 80 ba'da al-mi'a. Nahnu julusun 'inda an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. Wata rana muna zaune a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kalmar bainama zarfu zamanin ne, sau da dama akan jingina shi zuwa aljumlatil ismiyya. An gane ko? Kaga bainama sai aka ce nahanu a nan, haka a hadisin Jibril, bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam zata yawm istala alaina rajul. To daka nan Abu Huraira ya ce wata rana katsan muna zaune a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iz ja'ahu rajulun, sai ga wani mutum ya zo mai, ya zo wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah. An gane ko? Halaktu, na halaka. Faqala, sai manzo Allah ya ce da shi ma a halakaka, me ya halakar da kai? Kalmar halaka tana zuwa da ma'anar mutuwa, tana zuwa da ma'anar saɓa wa daidai. A nan da ma'anar saɓa wa daidai ta zo. An gane ko? Shi yasa Allah ya ce kullu shay'in halikun illa wajha, komai zai halaka banda zatin Allah, daidai da kullu man alaiha fan, daidai da kullu nafsin za'iqatul maut. Kuma akan jingina wa annabawa mutuwa, domin Allah ya ce da annabi innaka mayyitun wa innahum mayyitun. To haka nan akan jingina wa annabawa halaka da ma'anar mutuwa. An gane ko? Shine Allah ya ce wa laqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi hatta idha halaka, bi ma'ana mata. Da haka mu a Hausa mukan ji nauyin mu ce annabi ya rasu, a ya mutu. To ballantana uwa uba ka ce annabi ya halaka, wai. To amma a shari'a ana faɗa halakar ma'anarta shine mutuwa. Annabawa suna mutuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al-insu wal jinnu yamutun, duk dan adam da aljan suna mutuwa. Da yake wa Allah kirari, Allah ne kadai ba a jingina kalmar mutuwa gare shi, la lafzan wala ma'anan. A lafazi ba a jingina masa, a ma'ana ma ba a jingina masa, domin babu ita a tattare da shi subhanahu wata'ala. To da haka dai wannan mutumin ya ce halaktu, na halaka, da ma'anar akhata'tu, na yi kuskure, na aikata ba daidai ba. Faqala, sai manzo Allah ya ce ma ahalakaka, menene ya halakar da kai, me yasa ka aikata ba daidai din ba, ko wani irin ba daidai ba ka aikata? Aw malaka shakkun min rawi, ko annabi ya ce ma ahlakaka, ko kuma ya ce masa malaka, me ya shafe ka, me ya same ka? An gane ko? Qala, sai ya ce waqatu ala imra'ati wa ana sa'im, na afka wa matata alhalin ina azumi. Waqatu a nan yana nufin waqa'atu, na sadu da matata ina azumi. An gane ko? Daka alwiqa'u da aljima'u ma'anarsu ɗaya ne. Akan ce waqa ahlahu bi ma'ana jama'a ahlahu. Da aka ya ce waqa'tu ala imra'ati, na afka wa matata da saduwar jima'i, wa ana sa'imun, alhalin ina azumi. To wannan daidai ne ko kuskure ne? Kuskure ne, shine halakar, fassarar halaka kenan. To kaga wannan yana nuna laifi ana kiransa da suna halaka. Wa fi riwaya, a wata ruwayar ya ce asabtu ahli fi Ramadan, na samu na shafi iyali na da Ramadana. Shafa a nan bi ma'ana saduwa, ba wai shafar jiki kawai haka ba. Wannan duk yana daga cikin kinayat, saka ya zance da musulunci yake yi dangane da batun jima'i, saduwar namiji da mace. Kamar yadda Abdullahi dan Abu zai ce inna Allaha hayyun karim, Allah mai kunya ne mai karamci, Yukanni anil jima'i bil mulamasa. A Qur'ani Allah baya faɗar jima'i, saduwar namiji da mace tsirararta, sai dai ya ce aula mastumun nisa'a, ko ya ce falamma tagashaha. An gane ko? To haka zaka ga a hadisi annabi baya fitowa ƙarara ya faɗi jima'i tsirararsa saboda kunya da karamci. Haka nan sahabbai sun koyi wannan ɗabi'a, ba za ka ji sun faɗi jima'i ƙarara tsirararsa ba, sai dai su sakaya. To daga cikin lafuzan da ake sakayawa da su ana nufin jima'i akwai waqa'atu, akwai asabtu. To da haka ko dai ya ce waqa'atu ko ya ce asabtu. To sannan a lafazin farko, ruwayar farko ya ce wa ana sa'im, ina azumi, ba a faɗi wani azumin ba. Amma a lafazin farko sai aka ce fi Ramadan, azumin Ramadan. Dan ka gane, idan mutum azumin nafila yake sai ya sadu da matarsa, yayi laifi? A wajen jumhur bai yi laifi ba, saboda azumin nafila ba wajibi ba ne. Kana da damar kai, kana da damar ka fasa. Manzo Allah ya ba da zabi, idan kana azumin nafila sai aka gayyace ka walima, in ka je kana da damar ka karya ka ci abincin walima, kana da damar kuma ka cika kayanka. A mazhabar Malikiya ne shiga azumin nafila ba wajibi ba ne, amma fa in ka shiga kuma sai ka cika. In ka karya ka yi laifi. Imamu Malik ya ce saboda Allah ya ce wala tubtilu a amalakum, kar ku bata ayyukanku. To kaga in ka karya azumin ka ai ka bata aikinka, da haka ka saba wannan aya. To da haka dai wannan ya nuna azumin da yake yi na farilla ne na Ramadana. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da shi hal tajidu raqabatan tu'tiquha, kana da baiwar da zaka yanta? Domin wannan yana daga cikin kafarar wanda ya sadu da iyalinsa yana azumin farilla sai ya karya, to ga kafarar da zai yi. An gane ko? To sannan shi wancan sahabi ya san ba a yi ya je ya yi ko bai sani ba ne? Ya sani, dan da bai sani ba ne ba zai zo ya ce na halaka ba. Ya san cewa yin ba daidai ba ne. An gane ko? La'alla kila sabon aure ne. Yana daga cikin abin da yake sa irin wannan matsalar take faruwa, aure a jajiberin azumi. Wata zaka ga ana igoba fa za a ɗau azumi, wai za a kai amarya. Wanda kaga ai time bomb aka haɗa. Musamman kuma daman sabon aure ne, saurayi ne, ɗan ƙara'i ne, ita ma ƴar ƙara'i ce. To shi yasa a sunna manzo Allah sallallahu alaihi baya azumi, baya aure kafin azumi. Yana aure ne bayan azumi. Ana shiga watan ƙaramar sallah to a nan annabi yake aure. Duk auren da annabi yayi ko nasa ko ya aurar da 'ya'yansa a watan ƙaramar sallah yake azumi, watan Shawwal. To amma mu kuma al'ada muka juya muka mai da shi watan Sha'aban, shi yasa ake samun irin wannan matsalar. Kuma abin da zai baku mamaki, wannan al'adar ta aure a watan Sha'aban ba iya mu mutanen Afirka kaɗai muke ba, mutanen wajaje da yawa suna yi. Ba Afirka ta yamma baƙaƙe ba, har Afirka ta Gabas Larabawa duk suna yi. In ka je irin su Misira, su Sudan, su Tunisia, su Morocco, duk ana irin wannan auren. Amma magana ta gaskiya shi yake jawo da yawa ango da amarya su karya azumin su. Da haka ina ma dai a ce kafin azumi da wata 3 a yi aure, ina ma dai a ce kafin azumi da wata 5 a yi aure, ina ma dai a ce a yi in ba za a yi ma a watan Shawwal ɗin ba. Kaga in a watan Shawwal kai aurenka, aƙalla fa kafin Ramadana ya kewaye wajen wata 16. To ai kaga a lokacin dai mutum ya fahimci kansa. Magana kuma ya karya azumi rana tsaka ana azumi, ai kaga da sauƙi ko? To da haka ya kamata iyaye masu sanya lokutan aure su gyara wannan kalandar da Allah dan a samu sauƙin irin wannan. Yanzu wannan na wannan sahabi, wannan fa a matsayinsa na sahabi fa ya aikata wannan. To ina wanda ba sahabi ba, me kake tsammani? Kuma wallahi wannan maganar da nake gaya muku serious, ba magana ce ta dariya ba, da yawa ana yi. Ana lalata azumi. Wani zaka samu ba wai ma su lalata ɗaya ba fa ko biyu, gaba ɗaya sai su ƙi yin azumi a watan gaba ɗaya, saboda ai ango ne da amarya, hujjar su kenan. To dan masu gwanda-gwanda ne masu tsoron Allah, wasu sai su ce to mu yi tafiya mu bar garinmu. To kaga da sauƙi, yanzu sun yi tafiya sunan su matafiya. Wa man kana minkum maridan aw ala safarin, ta ba su damar sai su ta shan azumin su. Amma ni ba ruwansa, bai ma san zancen tafiya ko a'a. Da ya kamata mu kiyaye.
Da haka dai wannan sahabi ne, amma ga abin da ya faru ga shi. Da haka ya nuna maka min babi aula, dan karka ce ai ni ustazi ne, ai ustaziya ce, ai ta haddace Qur'ani ma, ba wannan maganar. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, hal tajidu raqabatan tu'tiquha, shin kana da kuyanga da zaka yanta? Kalmar raqaba kinaya ce akan bawa, an gane ko? Mun san kalmar raqaba suna ne daga cikin sunayen me? Wuya. Wuya. To me yasa ake cewa bawa raqaba, wuya? Shine Bahaushe ma ya ce yanta wuyaye ko yanta wuya. Suka ce abin da yasa ake cewa bawa wuya, na farko dai shi wuyan wani ɓangare ne na jikinsa. To a Larabci akan kira dukkan jiki da wani ɓangare nasa, kamar fuska. Iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin inni wajjahtu wajhiya lillazi fatarani, ko wajjahtu wajhiya bima'ana wajjahtu jasadi, amma sai kira fuska a madadin jiki. To a Larabci akan kira shashin abu da sunan dukansa. A ce fuska ana nufin duka jiki. Shine Allah ya ce kullu shay'in halikun illa wajha, wajha bi ma'ana zat bi akmalihi, ko? To sannan me yasa da aka tashi fadar bawa da za a kira shi da wani ɓangare na jikin nasa sai aka zaɓi wuya? Shi ba a ce fuska ba, ba a ce kafa ba. Suka ce saboda shi bawa a wuya ake zarga mai igiya, kamar wuyansa ya fi ko ina shan wahala a jikinsa, domin nan ne igiyar da aka lankaya masa take ci mai. Kamar yanzu rago ne ko tinkiya ko wani abu sauran dabbobi, ai zaka ga ina ya fi shan wuya a jikinsu, kafa inda ake ɗaura musu igiya, zaka ga wajen igiyar ta cinye, ta cinye. To da haka shi yasa sai a ce ka yanta wuyansa, ma'ana ka yanta shi gaba ɗaya ta yadda wuyansa ma zai samu hutu, za a daina sa masa igiya. To sannan kalmar raqabatu ana karanta ta da ta'ut ta'anis, kamar yana nufin ta mace ko? Wani sai ya ɗauka raqabatun ana nufin baiwa mace, ba haka ake nufi ba. Ita raqabatun ɗin sunan wuyan ne, wuyan ko na namiji ne ko na mace sunansa me? Raqabatun. An gane ko? Duk da a wata ayar fatahariru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu, cewa mu'minatin ɗin ba yana nufin mace bace ba, namiji ma zai iya shiga. Nan an yi ta'anisin mu'mina ne dan yayi daidai da raqabatun, li'anna raqabata mu'annasul lafzi, da haka abin da zai muɗabaka da shi shine a bashi sifa mu'annasa. Ina ba ta fahimci wannan. Da haka dai a nan da annabi ya ce hal tajidu raqabatan tu'tiquha, shin kana da wuyayen da zaka yanta, ana nufin bawa namiji ko mace. Wannan ya nuna kenan yana daga cikin kafara da mutum zai yi idan ya karya azumin watan Ramadana bisa ga ganganci. Waɗansu malamai sun ce bisa ga kuskure, bisa ga kuskure. To amma dai zahirin wannan hadisin yana nuna bisa ga ganganci ko bisa ga kuskure. Wasu malamai suka ce bisa ga kuskure ne domin a lokacin babu kafara, amma dai an san ba a karya azumin, amma babu hukuncin in an karya ayi kaza. To amma yanzu da hukuncin ya riga ya bayyana, to in kai kuma ya zama me? Taka doka. Da ba doka, kawai ce aka kai azumi, kuma cikin ma'anonin azumi banda kusantar iyali. An fahimci wannan? To da haka sai malamai suka ce wannan hukuncin na wanda ya aikata ne a nan gaba bisa kuskure, ba bisa ganganci ba. Domin wanda ya ganganci ya karya azuminsa, malamai sun ce ko da azumi miliyan ya yi azumin ba zai biya ba, saboda wannan gangancin da ya yi. Sai dai ta istighfari, in Allah ya ga dama sai ya yafe masa. Da haka annabi ya ce shin kana da bawa ko bai wadda zaka yanta? Qala la, ya ce a'a, ba ni da shi. Qala, sai annabi ya sake cewa fa hal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'aini, to kuma zaka iya yin azumi na wata biyu a jere da juna? Ma'ana kafarar in babu bawa ko dai ba bawan in akwai kuɗin bawan, ko kuma ga bawan amma ba kuɗin siyan bawa, duk waɗannan biyun suna cikin ma'anar babu. Akwai mutumin da yana da kuɗin da zai sai bawan ya yanta, amma yanzu ba bayin, kaga sai a ce bai samu ba. Abin nufi bai samu bawan ba ko da yana da kuɗin. Akwai kuma wanda ga bayin amma shi bai da kuɗin, to kaga shi ma bai samu ba, abin nufi bai da kuɗin. To duka biyun nan yana cikin ma'anar ba ni da shi. To da haka sai annabi ya canja masa wani hukuncin. Kenan idan ba a samu bawa ba har yanzu dai akwai wani abu.
Shine sai kuma kai azumi na wata 2 a jere. Fasiyamu shahraini mutatabi'aini, azumi na wata 2 a jere da juna. Qala sai ya ce la, bazan iya ba, azumin wata 2 a jere ni bazan iya ba. To har yanzu dai akwai wani haƙƙi, idan mutum ba zai iya azumin wata 2 a jere ba, har yanzu kafara bata sauka ba. Akwai mataki na uku na ƙarshe. Qala sai annabi ya ce fa hal tajidu it'ama 60 miskinan, to kana da abin da zaka ciyar da miskini 60? Miskini shine mai ƙaramin ƙarfi, ba wai ana nufin mai nakasar halitta ba, a'a, mai ƙaramin ƙarfi, kuma ba ana nufin zaune gari banza ba wanda ya mai da sana'a bara sana'a, wannan ba shine miskini ba. Manzo Allah ya ce laysal miskinu bi hadha tawwa, masu kewaye cikin mutane suna bara ba fa su ne miskinan da Allah yake nufi ba. Walakinil miskinu, sai dai miskinin da Allah yake nufi, allazi la yajidu ginan yugunihi, wanda bai da abin buƙata na yau da kullun da yake isarsa. Kaga kenan ba wai bai da shi kwata-kwata ba, ba wai kuma zaune gari banza ba, ba wai kuma nakasashe mai nakasar halitta ba, a'a, zai iya yiwa miskinin ne kuma yana da nakasa halitta, wannan wani abu ne daban. To amma ɗaukar da muke kawai duk gurgu miskini ne, duk kuturu miskini ne, duk makaho miskini ne, wannan kuskure ne. Akwai makahon da ya fi masu ido bila adadin dukiya, akwai gurgun da ya fi masu kafa bila adadin dukiya. Da haka gurguntakarsa ba ita ce maskanar ba. Akwai mutumin kuma da zaka gan shi zabgege masha Allah tabarakallah, amma kuma bai da ko sisi a aljihu, kaga wannan miskini ne. To da haka maskana shine rashin abin hannu wadatacce. To da haka annabi ya ce kana da wanda zaka ciyar, kana da abin da zaka ciyar da miskinai guda 60. Yana daga cikin abin da da yawa mutane suke tambaya shine idan kafara ta kama su, miskinin sai balagagge, ya daman yaro miskini ne? Shi yaro ai nauyin wani ne a kansa, nauyin wani ne a kansa. Rashin tsari ne irin namu da rashin abin nan. Wato hatta yaran da ake turawa suna bara a danjoji, inda da gaske ne iyayensu ya kamata a gani suna barar ba su ba, saboda talaucin ba su ya hau ba, wa ya hau? Iyayen ya hau. Ko me ake ciki su ya kamata su fita su nemo musu, in ma baran ne su ya kamata su je su yi ba su ba. To amma sun kashe future yaran, sun koya musu bara da mutuwar zuciya. Yaran da ya kamata a irin wannan lokaci a gansu a makaranta ko mun gazawan makaranta, domin mu gane bambancin karatu da arziki ko da kuɗi. Shi karatu arziki ne amma ba kuɗi ba ne. Wasu suna ɗauka cewa ai tunda ba ni da abinci to ɗana kuma ba zai yi karatu ba, mu zo mu zauna tare. Wannan kuskure ne. Duk talaucinka akwai makaranta wacce ta dace da matsayi irin na 'ya'yanka, sai dai in baka yadda ka tura su ba. Kuma wannan makarantar ba ita take nuna za su yi kuɗi ko ba za su yi kuɗi ba. Da yawan waɗanda ma yau kake ganin sun zama wane ba makarantar kuɗi suka yi ba, ko ba haka ba? Mafi yawancin wanda suka zama wane wane ba makarantar kuɗi suka yi ba. Kuɗin Laraba in ma baka ga dama ba baka bayar ba ba zai ce a'a ba. To me yasa baka tura ɗanka can ba? Kawai kai dai ka gwammace ka sake shi a titi yana ta yawan banza. Wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. So da haka mutane su daina ma kai tunanin su nesa na cewa wai in za a ce kai masu hankali, kuma shari'a daman da mai hankali take magana. To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana da abin da zaka ciyar da miskini 60? Kala sai ya ce la, ba ni da shi. To kaga shi fa wannan ta ko ina ƙofa ta kulle. Shi ba zai iya yanta baiwa ba, bai da kuɗin. Shi ba zai iya azumin wata 2 ba a jere. A wata ruwaya ya ce yo na kwana ɗayan ma na kasa jure mar, kuma in yi na wata 2. To sannan kuma shi ba zai iya ciyar da ya sauka a kanka. Bisa ga ka'idar la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. To da haka wannan mutumi duk wannan abubuwa guda uku da aka ce ya ce ba zai iya ba. Kala sai annabi mai ruwa ya ce fasakatan nabiyyu, sai annabi ya shiru ya ƙyale shi. In ji Abu Huraira shine mai ruwaya, ya ce fa bainama nahnu ala zalika, muna zaune a cikin wannan yanayi na an ce yayi kaza ba zai iya ba, yayi kaza ba zai iya ba, yayi kaza ba zai iya ba. Idh utiya an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama bi araqin fihi tamrun, Sai gashi an zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani katan madambaci ko katan kwando, an gane ko? Fihi tamrun, cike da dabino ko cikinsa da dabino. Wal araqu al miktalu, abin da ake nufi da arak shine al miktal, kwando kato. Kala sai Annabi ya ce, ma'ana aka kawo Annabi hadaya, domin mutanen Madina sun sani Annabi baya rabuwa da baƙi, baya rabuwa da talakawa a kewaye da shi. Ma'ana tuntun tale-tale mutane sun saba haka, ba su da kuɗi su je su yi sallama gidan liman, ba ruwansu ya ci ko bai ci ba, su dai kawai suna ganin gidan liman gidan tausayi ne. Sai kaga sun tsallake gidan masu kuɗi sun tawo gidan liman, saboda mai kuɗi ka isa ma ka je wajen wani, dama a ƙofar gidansa ya ce a hankali da kare, kuma ga wani buzu nan daman ba wani yaran fahimta kai da buzu, tuni buzu daman ya rufe fuskarsa da murtikekiyar bulalarsa, to kaga baka da access. To shi yasa galibi sai kaga wani idan yana so yayi alherin sai ya turo wa malam, sai ya ce malam na san ba kwa rabuwa da masu buƙata, ku raba. Shi ba a je an dame shi ba, amma kai kuma ya haɗa ka da jama'a. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutanen Madina suna yi masa haka, sun san baya rabuwa da mabukata, baya rabuwa da baki, da haka kowa ya samu wata wadata yana so ya alheri sai ya ce a kai wa Annabi. To shi yasa su ma sahabbai da yawan su in suna da buƙata ba sa zuwa wajen mawadatansu, sai su taho wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka Abu Huraira ya ce sai aka kawo Annabi katotan kwando da dabino a ciki. Kala sai Annabi ya ce aina sa'ilu, ina mai tambayan nan? Kala sai ya ce ana gani nan. Kala sai Annabi ya ce khudh hadha fatasaddaq bihi, ɗauki wannan kwandon ka je kai sadaka da dabinan da ke cikinsa. Malamai suka ce dabinan yana da yawa, zai kai ya ciyar da mutum 60 ɗin. Da haka Annabi ya ce ɗauki wannan kwandon ka je kai sadaka da shi. To wannan ya nuna idan kafara ta hauka ba za ka iya ba, wani yana iya me yi maka, ana iya taimaka maka. Ɗan uwanka ne, mai gidanka ne, abokinka ne, wata kafara ta haukanka kai ba za ka iya ba, to sai ya maka. Faƙala shi mutumin sai ya ce da Annabi ya ce je kaka ciyar da wannan, sai ya ce a'ala afaqara minni ya Rasulallah, yanzu in je in ba wanda ya fi ni talauci kake nufi ya ma'aikin Allah? Sai ce fa wallahi na rantse da Allah ma baina labataiha, babu a tsakanin gine-ginenta guda biyu ko bangwayenta guda biyu, yuridul harrataini, yana nufin harratain, alharra shine tudun ƙasa, babu tsakanin tudun ƙasar Madina na badala na gabas da na yamma ahlu baitin, mutanen gidan da afqaru suke mafiya buƙata min ahli baiti sama da gidana, ma'ana babu gidan da ya kai gidana talauci. To wannan ihsa'iyya yayi ko kuma kardado yayi, ma'ana bincike ya tabbatar ko kwa tsammaninsa ne mafi rinjaye, tsammaninsa ne mafi rinjaye, ko ba haka ba? To kaga wannan ya nuna kana iya gina hukunci a mafi rinjayen zato, ba wai bincike kai ba. A abin da nake kyautata zato a Madina ba wanda ya kai ni talauci. Yuridul harratayn, da ya ce harratayn abin da yake nufi da shi la bataiha yuridul harratayn. Fa dhahika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji haka sai ya fashe da dariya. Kaga wannan ya nuna Annabi yana me dariya. Annabiyyu yadhaku wan nabiyyu yabki. Annabi in abin dariya ya kama yana yi, in abin kuka ma ya kama yana yi, saboda shi Annabi yana da ɗabi'u na mutane ta wannan fuskar kamar kowane mutum ne. Irin yadda wani abu na iya sa ka kuka, Annabi ma wani abu na iya sa shi kuka. Irin yadda wani abu na iya sa ka dariya, Annabi ma wani abu na iya sa shi mai dariya. Irin yadda kake cin abinci ka ji ka ƙoshi, Annabi ma yana ci ya ji ya ƙoshi. Irin yadda kuma in yunwa ta rarake cikin ka kakan ji ƙugin ciki, to annabawa ma duk suna jin wannan. Da haka duk inda ka ji Allah ya ce annabawa mutane ne, waɗannan al'awaridul bashariya ɗin yake tabbatar musu. Annabawa suna ci, suna sha, suna aure, suna rashin lafiya, suna shan magani, suna gajiya, suna dariya, suna kuka. Wa ma arsalna min qablika min al-mursalin illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Ina fata an gane.
Da haka kenan kin cin abinci ba wai tsoron Allah ba ne, kin yin dariya da shan kunu ba wai tsoron Allah ba ne in abin dariyar ya kama. Amma malamai suka ce dariya mataki uku ce, annabawa suna biyu ba sa na ukun. Akwai at-tabassum, murmushi, akwai ad-dahiku, dariya, akwai alqahqahatu, kyakkecewa da dariya. To wannan ne annabawa ba sa yi. Amma murmushi annabawa suna yi, dariya ma annabawa suna yi. Annabi Sulaiman Allah ya ce fatabassama dahikan min qawliha, yayi murmushi ya karasa da dariya saboda maganar tururuwa da ya ji da tace ya ayyatu hannam ludkhulu masakinakum. To da haka annabi yayi dariya hatta badat anyabuhu, har sai da fiƙoƙinsa suka bayyana. An gane ko? Thumma qala, sannan sai ya ce at'imhu ahlaka, to je kaka ciyar da iyalan naka. To kaga shi wannan mutumin gaba ta kai shi gobarar titi, gaba ta kai shi gobarar titi, yayi laifi kuma ƙarshe laifin ma ya jawo masa ne alheri. To amma shin wannan yana nufin ni ma in je in yi, kai ma ka je ka yi? A'a, ina fata an gane. Yace alharratu, da ya ce alharra wanda ya kawo tasniyarsa a can ya ce yuridu alharrataini, ya ce al'ardu ana nufin ƙasa, tarakabuha hijaratun sudun, wanda baƙaƙen duwatsu suke ɗaɗɗamfare da jikinta, ma'ana a kanta kenan. To da haka wannan hadisi dai yana nuna mana cewa idan mutum ya karya azumi na Ramadana da gangan to akwai kafara a kansa. Wasu malamai suka ce a'a, da kuskure ba wai da gangan ba, wanda ya karya da gangan to wannan shi da Allah. Ma yu'khadhu min al-hadisi, abin da za mu ciro na hukunce hukunce daga cikin wannan hadisi a gurguje. Annal wata'a fi nahari Ramadan min al-fawahish al-muhlikat, saduwa da iyali da rana cikin watan Ramadana yana daga cikin alfasha mai halakarwa. Li'anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam aqarrahu ala qawlihi halaktu, domin manzo Allah bai ce da wannan mutumin da ya ce ya halaka ba cewa a'a baka halaka ba, sai annabi ya tabbatar da shi. To kaga ya nuna kenan aikin halaka din ne. Walau lam yakun kadhalika la hawwana alaihi al-amr, da a ce ba halaka ba ne da annabi ya gyara mai ya ce masa a ai kar ka ce na halaka. Kamar yadda lokacin da Abu Huraira ya ce da annabi sallallahu alaihi wasallama inni kuntu junuban wa ana ala ghairi tahara fakaritu an ujalisaka, ina da janaba ba ni da tsarki shi yasa ba na son in zauna da kai. Sai annabi ya ce subhanallahi innal muslima la yanjus. Kaga annan ya gyara masa. Amma nan tunda ba a yi masa gyara ba ya nuna wanda ya sadu da matarsa da watan azumin Ramadana da rana tsaka yana azumi tana azumi, ko shi yana azumin ko da ita ba ta azumin, to ya halaka. Sunan ya dace da shi, an gane ko? Abu na biyu, annal wati'a amdan yajibu alaihi al-kaffara, wanda ya sadu da iyalinsa da gangan to shi ma kafara ta haushi. Wa hiya ala tartibi, kuma kafarar a jere take. Na farko yan tabawa, sai in ba za a iya ba sai a tafi azumi na wata 2, in ba za a iya ba sannan a tafi ciyar da miskini 60. Itqu raqabatin fa in lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain fa in lam yastati fa it'amu 60 miskina. Abu na uku, annal kaffarata la tasqutu ma'al i'sari, kaffara ba ta saraya duk talaucin mutum. Duk talaucinka in ka aikata abin da kaffara za ta hau kanka a shari'ar musulunci sai ta hauka. An gane ko? Kar ka fake da cewa ai ni talaka ne. Li'anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lam yusqitaha anhu bi faqrihi, domin annabi bai saryawa da wancan kafara ba duk da talaucinsa. Walaysa fil hadisi ma yadullu ala suqut, a cikin hadisin babu wani abu da yake nuna cewa an saryan masa da ita. Abu na huɗu, jawazu takfiri anil ghairi walau min ajnabi, halaccin yi wa wani kafara ko da kai da za ka yi masa ɗin ba dangin iya ba na baba tsakaninku, ajnabinka ne. An gane ko? Sau da dama shi ma wannan zaka ji waɗansu suna tambaya, malam ɗan uwana ne ya mutu ana bin sa azumi, an ce sai mu ƴaƴansa za su biya masa. Wani lokaci sai ka ji wani abokinsa ya ce shi zai rama masa. Wani ita kafara in ta hau kan mutum to wani yana iya masa koda ba danginsa na kusa ba. An gane ko? Ballantana kuma mutum idan ya mutu da azumi a kansa in na Ramadana ne, ai ba rama masa azumin ake ba, ciyar masa ake yi.
In azumi ne kam na kafara, to wannan azumin za a rama masa. In azumi ne na bakance, to wannan azumin za a yi masa. Amma in azumi ne na Ramadana mutum ya mutu ana bin sa, to ba rama mai azumin ake ba, ciyar masa ake a madadin azumin. Abu na shida, na biyar kai ko, anna lahul akla minha wa ita'amaha ahlahu. Wanda kafara ta haushi zai iya ci kuma zai iya ba iyalansa. Malamai suka ce da annabi ya ce je ka ciyar da iyalanka, ba ana nufin wai shi da iyalan duka su cinye ba. Wasu malaman suka ce shi da iyalan ake nufi su cinye, amma dai shi zai ce. Yanzu misali da a ce irin haka zai faru, a ce kafara ta hau kan mutum kuma kafaran nan ciyarwa zai, kuma ya zama shi ma mabukaci ne, to shi ma yana cin wanda za su ci. An gane ko? Da haka shi ma yana cikin miskini 60 ɗin da za a ciyar. Idan da shi da matarsa ne kaga biyu, sai su nemi 58 a waje. Inda shi da matarsa ne da 'ya'ya huɗu, kaga su shida, sai su nemi 54 a waje. An gane ko? Da haka yana da damar ya ci daga kafararsa, kuma yana da damar ya ciyar da iyalansa. Ma damat mukhrajatan min ghairihi, matuƙar wani ne ya bashi ya ce ya ciyar, to shi ma sai ya ci kuma ya ciyar da iyalinsa. To kamar wannan yana nuna in shi ne zai ciyar da kansa, shi ban da shi. Abu na shida, zahirul hadisi annahu la farqa fi raqabati bainal kafirati wal mu'mina. Zahirin hadisin nan da aka ce a yanta baiwa, ba a ce ko bawa ba, a ce ba sai mai imani, kawai sai aka kawo lafazin bawa. To da haka waɗansu malamai suka ce ko bawan kafiri ka yanta ma yayi. To amma wasu malaman suka ce a'a, ai kaidi da mumina ya zo a ayoyin Qur'ani, da haka sai ai amfani da shi. Wa bi hadha akhadha al-hanafiyya, amma Imamu Abu Hanifa ya tafi akan cewa bawa ko kafiri ka yanta kafara ka tayi. To amma sauran jumhur suna ganin sai mumina, saboda a ayoyin Qur'ani da aka ce bawa an ce mumini, ko baiwa an ce mumina. An gane ko? Da haka sai a amfani da wancan kaidi na Qur'ani. Was-sahihu alladhi alaihi al-jumhur, ingataccen zance wanda akan sa mafi yawan malamai suke, annahu la budda min imaniha, dole ne baiwa ko bawan da za a yanta aka fara sai tana da imani. Wa yakunu hadha alhadithu muqayyadan bin nusus allati fihi kaffaratul qatl. Da haka wannan hadisi zai zama an yi kaidin sa da nassosi da suka zo akan yanta bawa a kaffara kisan kai. Fa innahu zakara fiha al-iman, domin a can an ambaci imani, mu'minatin ko. Abu na bakwai, husnu khuluqin nabi sallallahu alaihi wasallam, kyawun ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa karamul wafadati alaihi, da karrama baƙin da suke zuwa wajensa. Faqad ja'ahu hadha ar-rajulu khaifan, domin wannan mutumin ya zo wa annabi a tsorace, wajilan a firgice, amma faraha farahan, sai ya tafi yana mai farin ciki, ma'ahu ma yut'imu minhu ahlahu, har ma da tare da abin da zai ciyar da iyalansa a tare da shi. An gane ko? To wannan yana daga cikin kyawun ɗabi'u na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na takwas, anna man irtakaba ma'siyatan la hadda fiha, duk wanda ya aikata wani saban da babu haddi game da shi, thumma ja'a ta'iban nadiman, sannan ya zo ya tuba yana dama, fa innahu la yu'azzaru, ba ai masa jan kunne, ba ai masa ta'aziri. An gane ko? To sai mu tsaya a wannan iya nan fawaid din, akwai waɗansu amma dai mu takaitu da waɗannan. Babun as-sawmu fi safar, babun da yake bayani akan azumi a halin tafiya. Qur'ani dai ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, wanda ya kasance mara lafiya daga cikin ku ko yana halin tafiya, ai fa afdara, sai ya karya azumin sa ya sha, fa iddatun min ayyamin ukhra, ai fa alaihi iddatun min ayyamin ukhra, to sai rama a wasu kwanakin na daban. Ja'at hadhihi shari'atu bil ahkami al muyassara as-samha, wannan shari'a ta musulunci ta zo da hukunce-hukunce sauƙaƙa tubus-tubus, ta haƙiƙan liƙaulihi ta'ala, dan tabbatar da faɗin Allah mai girma da buwaya, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, Allah bai sanya muku kunci da tsanani a cikin addini ba. Wa qawluhu, da kuma faɗin Allah, yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra, Ubangiji yana son ya sauƙaƙa muku ne, baya son ya tsananta muku. To malam yayi shimfiɗa da maganganu da yawa, amma bari mu tsallake.
Da haka dai mu sani manufa ta shari'ar musulunci shine sauƙaƙa wa mutane. Duk inda kaga wahala a cikin shari'a, ɗayan biyu ne yake jawo ta, ko jahilci ko son zuciya, ko duka biyun. Duk inda kaga mutum yana wahala kuma da sunan addini, to ɗayan biyu ne, ko jahilci ko son zuciya ko duka biyun. Uku kenan. Yanzu mutumin da zaka ga yana ta tiƙar rawa da sunan zikiri yake, yana ta dukan kirjinsa, yayi gumi ka shirban, babu wahala a cikin wannan aikin? To me ya jawo? Ɗayan biyu, ko jahilci ko son zuciya ko duka biyun. Amma wannan zikirin da kake dukan jikinka, Allah baya buƙatar ka daki jikinka. A cikin AC a kwance zaka yi sama da wannan kuma baka wahala ba. Bal ma wancan sai ya fi karɓuwa. Daman wannan iska ce take wahal da mai kayan kara, tunda ba a sa ka ba. Manzo Allah kuma ya ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Duk wanda ya abin da ba mu sa shi ba, ba ruwan Allah da ya sha wahala, wahalar banza ya sha. Wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun nasiba tasla naran hamiya. Ga wahalar aiki, ga shiga wuta. Dan yanzu wani nauyi zai je ce to yanzu duk wannan wahalar da suka sha, kuɗan sauƙaƙa musu mana. Wa ya sa su? Ba wanda ya sa su, Allah bai sa su ba. Kai ne yanzu a rashin hankalinka da rashin sanin ya kamata ka kake ganin a tausaya musu. Lafiyayyen hankali ba maganar tausayi a nan. Ku gane tausayi daban, lusaranci daban. Yanzu mutum ya sata a zo za a yanke masa hannu, ka hau tausayinsa, wannan tausayi ne ko lusaranci? Lusaranci ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce ahir kar da a zo za a yi wani haddi ku ce kuna tausayinsa. A nan ba tausayi ba ne, lusaranci ne. Lokacin da yake raba mutane da kayan su yake sa su kuka, ku kuna ina? Yanzu 'yan daba da suke tada hankalin mutane, su hana musu sukuni, su ta kwacen waya, su ta farɗe mutane da wuƙaƙe, sai an kama su kuma za a yi musu hukunci, sai wani tausayin banza ya taso. Ina tausayi? Nan ba tausayi, duwawa ne kai. Ubangiji ya ce wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillahi, kar ku yadda tausayi ya kama zuciyarku ga 'yan ta'adda, ga wanda yayi ba daidai ba. Tausayin gaskiya shine ku gaya masa gaskiya, abu kaza da kake ba daidai ba ne ba. In jahili ne ku sanar da shi, in mai son zuciya ne kuma ku kausasa masa harshe. An gane ko? Da haka babu maganar tausayi a nan. Mutum ya zo yana ta tiƙar rawa, yana ta gumi, yana da inda da sunan exercise yake motsa jiki, sai ka taya shi ma murna. Yana zubar da abin nan glucose, yana zubar da glucose ɗin jikinsa, yana rage abin nan cholesterol ko? Amma fa da sunan addini, to nan inda matsalar take kenan. So da haka dai a addinin musulunci ko kai daidai ne ko kar kai daidai, duk wanda kaga ko yana ba daidai ba to ɗayan ukun ne, ko son zuciya ko jahilci ko duka biyun. Wani bai sani ba, shi a tunaninsa Allah ba zai ba da ladan zikiri ba sai an sha wannan wahalar. Kaga ya muna nawa Allah zato. A'a, Allah baya buƙatar shan wahalarka. Da haka ba sai ka sha wahala ba, in dai kai yadda Allah yake so, kuma in dai zaka yadda Allah yake son, babu wahala a ciki. Saboda ka'idar wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Al-hadisul hadi wa 80 ba'da al-mi'a, hadisi na 181, ana Aisha radiyallahu anha, daga Nana Aisha uwar mu'mini Allah ya kara mata yadda, anna Hamzata ibn Amr al-Aslami, haqiqa Hamza dan Amr al-Aslami, qala lin-nabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a asumu fi safari wa kana kathira siyami, ya ce ya ma'aikin Allah, shin kayi mun izini in rinka yin azumi idan ina tafiya? Domin shi mutum ne mai yawan azumi. To da haka wani lokaci ko tafiya zai yi sai ya ga shi sai gwanda ya azumin sa, saboda azumin ya zame masa jiki. Kun sa akwai mutanen da azumi ya zame musu jiki, ko baya azumin kuma baya iya zama ya ci abinci, sai ga to gwanda ma ya azumin sa. To amma shi kuma a halin tafiya yake tambayar Annabi, kayi mun izini in rinka yin azumi ko ina halin tafiya? Kala sai manzo Allah ya ce in shi ita fasum wa in shi ta fa aftir. Tunda azumin ya zame maka jiki baya wahalar da kai, da shi da rashin sa duk ɗaya a wajenka, to in kaga dama ka in kaga dama kar ka yi. To amma idan mutum ya zama cewa azumi bai kama jikinsa ba, in yana halin tafiyar zai wahala zai jigata, to dole ne ma yayi me? Ya sha. Domin idan a wannan lokacin ya ƙi karɓar sauƙin ya yi azumin, wata cutar ta same shi, to laifinsa ne. Kuma kai ya ɗauka cewa ya wani burge Allah, bai burge Allah ba.
Don manzo Allah ce laysa minal birri siyamun fi safar, baya daga cikin nagarta kana halin tafiya kuma ka ce za ka yi azumi, ba wani burgewa ba ne, ba wani lada ba ne, musamman in azumin zai wahalar da kai. Amma idan mutum azumi ya riga ya kama jikinsa, shi yunwa ba ta galafaitar da shi, shi ko ya tafiya ko kai ya tafiya, azuminsa ɗaya ne da na zaman gida da na matafi, to wannan babu laifi. An gane ko? Ma yu'khadhu min al-hadisi, abin da za mu ciro cikin wannan hadisi na fiqhu: ar-rukhsatu fil fitri fi safari li'annahu madhannatu al-mashaqqa. An sauƙaƙa wa matafiyi ya sha azumi domin ita tafiya ana zaton wahala a tattare da ita. Wannan shine asali, musamman tafiya irin ta mutanen da, ko dai tafiyar kar ko tafiyar jaki ko doki, duk akwai wahala. Amma yanzu ne tafiya ta yi sauƙi, sai a yi ta a jirgi. A da ko a motar ce wahala ake sha. A ce maka mota irin ta da kamar amalanke kan ta je Zaria sai ta yi kwana 2. To me marabarta da jaki? Ai kaɗan ne, yayin jaki ce kaɗan ta girme shi da wata ɗaya. To kaga tafiyar da akwai wahala, amma yanzu ba wai magana ka je Zaria ba, yanzu daga nan sai kai tafiyar kilomita dubunnai, amma ba tare da ka sha wahala ba. Ya danganta daidai kuɗinka daidai shagalinka, musamman jirgin ma in na isa ka shiga babban jirgi wanda ko gargada baya ji, domin yadda mota take haka jirgi take. In ka shiga jigarin jigarin mota duk sai ta zazzage ma abincin cikinka a kiyakiya, tana jin gargada. Amma in ka shiga babba mai babbar taya sai a wuce gargadan ma baka sani ba. To ko jirgin ma haka ne, akwai ɗan kiyakiyar jirgi haka, duk ɗan ƙaramin hazo sai ya girgiza ka. To da haka wannan shine hikimar da yasa shari'a ta sauƙaƙa ta ce a sauke azumi saboda wahalar da ke cikin tafiya, dan kada wahala bi ta haɗan maka, ga wahalar yunwa ta azumi, ga wahalar tafiya. Abu na biyu, at-takhyiru bayna as-siyami wal fitri, an ba wa mutum zaɓi tsakanin yayi azumin ko ya sha. Liman indahu quwwatun ala siyami, amma idan ya saba yin azumin, shi azumin baya wahalar da shi. Irin wannan shi aka ba zaɓi ko yayi ko ya bari. Amma wanda tabbas azumi yana wahalar da shi, to shi ba zaɓi, kawai ya sauƙi azumi. An gane ko? Wal muradu bi zalika sawmu ramadana, kuma azumin da ake nufi na ramadana ne. Wa yuwaddihu ma akhrajahu Abu Dawud wal Hakim anna Hamza ibn Amr, abin da zai dada fito da abin fili shine hadisin da Imam Abu Dawud da Hakim suka fitar cewa shi wannan Hamzata dan Amr din kala ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inni sahibu zaharin uajiluhu, ni ma'abocin dabbar hawa ce kuma ina yin gaggawar tafiya a kai. Usafiru wa akarihi, ina hawa dabbar in yi tafiya kuma nakan yi haya da ita, ma'ana ɗauki mutane in kai su tun a da ko a yanzu kaga kana da motar ka zaka tafi Abuja empty, zaka iya ɗaukar fasinja a hanya ka rage na mai. To a da sahabbai suna irin wannan, da doki da jaki, ka hau kayanka kuma in ka ga wani matafiyi ka goya shi kuma ya biya ka kuɗi. An gane ko? To da haka ya ce ina yin tafiya akan aban hawa na kuma ina yin haya da shi. Wa rubbama sadafani hadha ash-shahru, ya'ni Ramadan, ya ce wani lokaci kuma wannan watan yakan cin mun, yana nufin watan Ramadana, wa ana ajidu al-quwwata alaihi, kuma ina jin ƙarfin da zan iya yin azumi. Wa ajiduni an asuma ahwana alayya min an uakhirahu, kuma nakan ji in yi azumin yafi in jinkirta in sha daga baya in rama. Fa yakunu dainan alayya, domin in na sha din to yanzu ramuwar ta zama bashi a kaina. Fa qala, sai manzo Allah ya ce, ai zalika shi ayyu zalika shi ita ya Hamza, duk wanda kaga dama cikin biyin kai ya kai Hamza. Saboda me? Saboda shi yana da ƙarfin da yake iya azumin, yana da jurar wahalar azumin. Yanzu kamar direban da ya saba tafiya kullum a tafiya yake, to shi wannan ya riga ya saba da wahalar yunwa, ko ana Ramadana shi ba daina sana'arsa ta kai kawo yake ba. Da haka shi azumi ya bi jikinsa, ko da Ramadana yana iya azuminsa kuma yana tafiye-tafiyensa. To amma kai wanda tafiyar in kai sau ɗaya sai kai wata 4 baka sake yi ba, kuma a haka Ramadana ya shigo, to kaga azumi zai baka wahala, saboda kai baka saba tafiye-tafiye a cikin azumi ba. الحديث الثاني والثمانون بعد المئة، حديث نتريد 82، عن أنس بن مالك رضي الله عنه، daga Anas ɗan Malik Allah ya kara masa yadda, kala ya ce kunna nusafiru ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance muna yin tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ma'ana tafiya takan kama mu mu je nan da Annabi, mu je can da Annabi. Falam ya ibi sa'imu Alal muftiri walal muftiru ala sa'imi, mai azumin cikin mu baya aibatawa mai sha, mai sha baya aibatawa mai azumi. Ma'ana sahabbai sukan kasu gida biyu, wasu suna azumi, wasu ba sa azumi, kuma tare da annabi ake tafiya. Da haka masu azumi ba sa ganin su wasu jarumai ne su rinka raina wanda su ba sa yi, haka nan wanda ba sa yi ba sa kuma raina masu yi. To kaga wannan ya nuna maka ashe rukhsa din an ba da zaɓi a cikinta, bainal fi'li wat tarki, ko ayi ko a bari. Ma yu'khadhu min al hadisi, abin da za mu ciro na fa'ida cikin wannan hadisi, jawazul fitr fi safar, halaccin shan azumi a halin tafiya. Abu na biyu, iqrarun nabi sallallahu alaihi wasallam ashabahu ala siyami wal fitr fi safari, manzo Allah ya tabbatar da sahabbansa akan azumi da sha duk a halin tafiya. Waɗanda suka yi azumin ba su jigata ba bai musu faɗa ba, waɗanda kuma suka ajiye azumin dan ganin za su jigata su ma bai musu faɗa ba. Mimma yadullu ala ibahati al-amrayn, wanda wannan yana nuna dubbin ya halatta. Al hadithu ath-thalith wa 80 ba'da al-mi'a, hadisi na 183, an Abi Darda'i radiyallahu anhu qal, daga Abu Darda'i Allah ya kara masa yadda ya ce, kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fi shahri Ramadan fi harrin shadidin. Mun fita tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a watan Ramadana, kuma ana tsananin zafi a lokacin. A shekarar watan azumi ya zo a tsakiyar rani. Hatta in kana ahaduna la yada'u yadahu ala ra'sihi min shiddatil harri, har sai da ta kai ɗayan mu zai ɗauki hannu ya ɗora a ka haka saboda tsananin zafin rana, wai ya ɗan tare wa kansa zafin rana. An gane ko? To kaga ai wahala ta kai wahala. Kamar da rana ne kaga mutum yana haka, ai kaga wahala ta kai wahala, ma'ana zafin ya gasa shi gasawar da ba zai iya jurewa ba, sai ya rage koda da abin da ragewar ba wani tasiri ke gare ta ba. To ya ce haka muka kasance, wa ma fina sa'imun, duk cikin mu ba mai azumi a wannan lokacin saboda tsananin zafin da ake, illa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa Abdullahi ibn Rawaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam kadai da Abdullahi dan Rawaha su suke azumi a wannan lokacin. To kaga wannan ya nuna maka jarumtakar su ta kai, saban su da azumi ya ɗari na saura, shi yasa su ko a tsakiyar rani azumi baya wahal da su. Amma akwai mutumin da ba wai a tsakiyar rani ba, ko a tsakiyar teku ka tsindiba shi ba zai iya azumi ba, sai dai na dole, sai na dole. Kuma ko a cikin sahabbai akwai masu irin wannan. Mun sha faɗa, Abdullahi dan Mas'ud duk wani azumi na nafila baya yi, la magana sittu Shawwal, la magana Tasu'a da Ashura, la maganar a Litinin da Alhamis, la maganar ayyamul bidi. Shi Abdullahi dan Mas'ud baya azumin nafila kwata kwata, saboda azumi wahala yake bashi, laga-laga yake da shi. Da aka ya ce shi in kaga yana azumi sai dai Ramadana, ya ce saboda ni ina azumi bana iya katabus. To shi kuma ya saba da karatun Qur'ani, ya fi sha'awar karatun Qur'ani, ya ce in yi ta tilawa ta yafi in yi azumi. Kuma akwai da yawa daga cikin malamanmu wanda su ma suna da wannan ɗabi'a. Allah ya ji kan Malam Jafar da rahama, shi ma azumi yana ba shi wahala, da wahala kaga yana azumin nafila, da wahala, sai na farilla. To da haka Abdullahi dan Mas'ud yana cikin sahabbai masu irin wannan. Ko a yanzu na san da yawa cikin abokanmu ɗaliban ilimi, abokan da'awa, wanda ina duk wata falal azumi ya karantar da kai, amma shi ba zai ba. A wani lokaci muka ce wa da me zai ce wannan abin naku ne, ku dai ku yi ta yi, amma ban da ni. To haka Allah ya mutane, kowa da baiwar da Allah ya masa. Yanzu wani in sallah ce ba za ka iya kama kafarsa a sallah ba, Allah ya hore masa sallah, yayi qiyamul laili, yayi tafarilla, yayi walaha, duk wata sallah ta sunna yana iya kiyaye ta. Amma ka ce yayi azumi, da ka ce yayi azumin rana ɗaya gwanda ya maka sallah raka'a 100. Wani kuma ba yi da jumurin azumi, ba yi da jumurin sallah, amma karatun Qur'ani baya wahalar da shi, yanzu nan sai ya taimaka sauka. Amma wani da ka ce ya maka saukar Qur'ani ɗaya wanda ya maka azumi 10, shi azumin ya fi masa sauƙi. To kowa da abin da Allah ya hore masa. Riba shine duk abin da ka gane shi Allah ya hore maka to riƙe shi. Wanda Allah bai hore maka shi ba, shi kuma rinka koya a hankali, ana koya. Mutumin da wannan shekarar bai iya azumi ba, idan ya so ya koya na nafilfili a shekara mai zuwa zai iya, zai iya. To haka wani zaka ga Da ka ce masa ya maka karatun Qur'ani, gwanda in 100,000 ce aljihunsa ya raba sadaka. Shi sadaka ba ta yi masa wuya, amma azumi ba zai iya ba. Akwai shi da jurar sadaka amma bai da jurar yunwa. To kowa da abin da Allah ya hore masa. To da haka dai wannan hadisin ya nuna cewa lallai sauƙi da aka yi wa mutum wajen shan azumi ya danganta ne da yanayin kansa. Abu na biyu, inna siyama fi safari laysa birran. Mu sani azumi a halin tafiya ba fa wata nagarta bace ta azo a gani. Wa inna ma yujzi'u wa yusqitu alwajiba, sai dai in kayi yayi, kuma in na wajibi ne wajibin ya sauka akan ka. Amma kar ka ɗauka kana da wani ƙarin lada akan na sauran mutane, kar ka aini a tafiya ma ban sha ba, to ba wani burgewa da kai. An gane ko? Abu na uku, annal afdala ityanu rukhsatillahi ta'ala, abin da yafi in Allah ya ce abu kaza sauƙi ne to ka aikata saukin kawai. Allati khaffafa biha ala ibadihi, saukin da Allah ya sauƙaƙa wa bayinsa da shi. Idan Allah ya ce in ana halin tafiya aje azumi, to ka ajan yafi. An gane ko? In Allah ya ce a halin tafiya ai kasaru, to kai kasarin yafi, domin shi Allah ya fi son in yi ma sauƙi ka bi saukin. Inna Allah yuhibbu an tu'ta rukhasuhu kama yakrahu an tu'ta ma'siyatuhu. Haka Abdullahi dan Abba zai faɗa hadisin Muslim. Allah yana son in yi ma sauƙi kai, kamar yadda kuma baya son ka saba masa.
Allah ya ba da lada.
الحديث الخامس والثمانون بعد المئة، حديث ندري 85، عن أنس بن مالك رضي الله عنه، دقى أنس بن مالك الله يكارى مسا يدا، قال يتي كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر، من كسن تارد من زن الله صلى الله عليه وسلم أو تتفيا. An gane ko? Anas ya ce fa nazal qala Anas fa minna sa'imu wa minna al-muftiru, daga cikin mu akwai masu azumi, daga cikin mu akwai masu shan azumi. Qala Anas ya ce fa nazalna manzilan, sai muka sauka a wani masauki, fi yawmin harin, a wata rana mai tsananin zafi, ma'ana ana tsakiyar rani. Wa aktharuna dhillan sahibul kisa'i, wanda ya fi mu inuwa shine mai mayafi, domin shi zai baza mayafinsa ya ɗaga shi ya ɗaga hannu, to shi ya fi mu inuwa. Ma'ana ana tsakiyar rani, ga su a sahara, duk 'yan bishiyin da suke da ɗan ganye-ganye ma zafin rana ya zabge ganyen ya zubar, da haka babu wata inuwa da zaka samu. Wanda ya fi ka inuwa wanda yake da bargo ko yake da mayafi ya ɗaga ya ɗan rufe kansa. Wa minna man yattaqi shamsa biyadihi, ana zai ce daga cikin mu ma akwai wanda hadda hannu suke kare rana haka. Qala Anas ya ce fa saqada suwamu, a nan ne masu azumi suka rinka faɗuwa saboda tsananin zafin rana. Wa qama al-muftiruna, wanda ba su azumi su kuma sai suka miƙe tsaye wajen su hidimtawa waɗanda suka faɗi cikin masu azumi. Fa darabul abniyata, waɗanda ba sa azumi sai suka zo suka yi gini tafi da gidanka. Wasaƙau arrikaba, suka rinka shayar da matafiya. An gane ko? To kaga a nan marasa azumi sun mafi masu azumi lada, domin sun tafi suna yin aikin ceton rai, suna taimakawa masu azumin. Da haka Anas ya ce faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya faɗa dan ya tabbatar kuma ya ƙarfafi gwiwa, ya ce zahabal mufdiruna al-yawma bil ajri, yau gandaye wanda ba sa azumi sun tafi da ladan. In banda a musulunci ina ne inda ganda yake fin mai azumi lada? To sai a irin wannan yanayin, a irin wannan yanayin gandan ya fi mai azumin mai lada. Kamar yanzu ne ana tsaka da azumi sai wani ƙalubale ya fuskanto mutane, sai ya zama kai baka azumin kuma kai kaje ka tankaru wannan ƙalubalen, to kaga ka fi lada. Saboda yanzu kana hidimtawa al'umma, kana yin abin da wasu suna cin arzikin ladanka. Shine ka'idar da malamai suka faɗa, al-ibadatul mu'diya khairun wa afdalu min al-ibadati lazima. Duk ibadar da zaka yi wani ya samu ladan, wani ya ji daɗi, wani ya ci albarkaci, tafi wacce kai kaɗai zaka mora. Yanzu mai azumi shi kaɗai yake mora ladansa ko kuwa? Shi kaɗai ne. Amma mutumin da baya azumi ya je ɗebo ruwa ya raba aka sha, wannan ruwan da ya ɗebo ya raba aka sha ya fi azumin mai azumi.
Saboda yanzu ya samu ladan kuma wani ya amfana. An gane ko? Shine kamar ka ce da sadaka da sallah wanne ya fi lada? Sadaka ta fi lada. Saboda sallah kai kaɗai zaka samu lada a baka, amma sadaka fa ka samu lada wani kuma ya ci abinci. To mu fahimci wannan sosai, domin yana da kyau mutum ya fahimci fiqhul ibadat, su kansu ayyukan ibada. In baka fahimce su ba sai ka wayi gari kana ta wahala a wajen wanda ba shi ya kai lada ba, wani bai sha wahalar da ta kai taka ba ya fi ka lada. An fahimta? Yanzu musamman a wannan hali na yunwa da ake ciki da fatara da kaza da kaza, masu kuɗi su zo su yi ta azumin Litinin da Alhamis. Ba laifi ba ne kai azumin Litinin da Alhamis, amma gwanda ka rinka fito da kuɗi ka da abinci kana ba mutane, yafi. Sai dai in zaka haɗa biyun, to wanda ya haɗa biyun kuma yafi. An gane ko? Ko a irin wannan lokacin zaka ga har yanzu akwai mawadatan da suke ta fita suna ta tafiya umara da 'ya'yansu da kaza da kaza. Ba laifi ba ne, amma ina ma dai a ce ku raba abinci ku ciyar da talakawa, yafi wannan umarar. In kuma zaka iya haɗa biyun, ka haɗa biyun, yafi. Amma wani ya maida abin ya zama gasa. Ko a irin wannan lokacin a ce gwamnatoci su yi ta raba mai kujera haji, mutane suna yin wa kuna ba su kujera haji, nan ba daidai ba ne ba. Ku ba su abinci ya fi ku kai su haji. Wani talaka ne zunzurutun talaka, bai da wani abu, yunwa yake ji, gidansa babu abinci, haka ya ci abinci wannan shine abin da ya fi. ‘Ya'yansa su je makaranta shine abin da ya fi. Ya samu lafiya shine abin da ya fi. Ya samu nutsuwa ya dawo cikin hayyacinsa shine abin da ya fi. Kuma da wannan muke daɗa kiran shugabanni, ku ji tsoron Allah. Yanzu a cikin wannan baƙin yanayin da ake ciki ake sake ƙara kuɗin man fetur. Gwamnatin tarayya a wannan satin ta yi wani abu na wasa da hankalin mutane, walan keluwa ta bayar da dama ta ƙwace da hagu. An ce an ƙara wa ma'aikata albashi kuma an ƙara kuɗin mai. An miƙa da hagu kan ya kai an fincike da dama. Ai gwanda ba ku ƙara musu albashi ba. Kuma abin da zai baka takaici, idan ka bi masana suna cewa kuma wannan duk abin da ake yi fa kuma ranto kuɗin akai. To me amfanin haka? Abin da masana tattalin arziki tuntuni suke faɗa, ko a satin nan da muke ban kwana da shi na ga maganar in labarin ya inganta, gwamnan banki yana faɗa 'yan Najeriya su shirya shiga kuncin da ya fi fa wanda ake ciki. Kuma wannan an faɗa tuntuni, masana sun faɗa tuntuni, za a shiga wahala, za a yi kaza, saboda an ɗora ƙasar ne akan ƙarya. Duk gwamnatoci da shugabannin ƙasa, ko dai ka samu shugaban ƙasan jinya yake, shi ba ta ku yake ba, ta kansa yake, jinya yake yi. Tunda mu Najeriya mun saba majinyatan shugabanni. Da haka su ba matan mu suke ba, su ba ta lafiyarsu suke. Yau ya fito ne, gobe ya kasa fitowa, jibi su fito, gasa su kasa fitowa, fa haka ake mulkin. To su ƴan bana bakwan da suke kewaye da su masu jini a jikan su ne wanda in an ranto kuɗin suke sacewa. Da aka bari a je ƙasa kaza a ciyo bashin biliyan kaza, a zo a yi walan keluwa, a ɗan sakawa gwamnoni, a sakawa 'yan ƙasa. Yanzu ana wannan bala'in da talaucin, wai ana wai za a ba wa 'yan makaranta tallafin 50,000 50,000 ko 500,000 ko kaza. Wasu project ma sai ka rasa ina tunani a ciki, ina hankali, ina tunani a ciki, ina hankali. Ko mu dai da muke gidadawa akan titi ba mu san ilimin tattalin arziki ba, amma dai ai mun san yunwa cikin mu. To irin waɗannan abubuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina masu mulkin mu suke so su kai mu? Ina tunani yake a irin waɗannan policy da ake kawowa? A irin wannan yanayin a ce za a rage kuɗi, za a ƙara kuɗin mai a irin wannan yanayin, a irin wannan yanayin kullun rayuwa sai da kunci take, sai da tsanani take, sai kaza. Masu mulki ba abin da ya shafe su, ba abin da ya dame su, ba ta talaka suke ba. Ana gaya musu kuma sun sani gaban akwai haɗari, amma su wannan bai dame su ba, komai ta fanjama fanjam. To gaskiya ya kamata masu mulki su ji tsoron Allah, waɗanda suke iya gaya musu, suke tare da su, su gaya musu akwai fa matsala, akwai fa matsala. Duka yau duka gobe me sa bakin ba'auzuni ta waye? Duka yau duka gobe me sa bakin ba'auzuni ta waye? Ko dai kun dage sai kun jefa ƙasar a yaƙi ne, ko kun dage sai kun jefa ƙasar a bala'i ne? Saboda mutane in dai ba za su ci su ƙoshi ba, dole su yi sata. In sai sun yi sata za su ci. In dai ba za su ci su ƙoshi ba, dole sai sun fasa rumfuna. In dai sai sun fasa rumfunan za su ci. Ba yadda za a yi mutum zai mutu da yunwa ya ga abu ka ce ba zai taɓa ba.
Duk wata aya da zaka gaya masa ta tsoron Allah ba zai ji ka ba, ba zai fahimta ba, saboda tun hankalinsa ya bar jikinsa. Mutum yana da hankali ne in yana da me? Ƙoshi. Amma yana jin yunwa fa bai da hankali, rabin mahaukaci ne fa. To sannan a lokaci guda, duk da muna gaya wa shugaban ƙasa, gwamnoninmu ku ji tsoron Allah. In an ranto kuɗaɗen nan ku ake bawa, ko ji talakawan ku ba sa yi. Yanzu abin da na ji shekaran jiya wasu masu fashin baki suna faɗa, abin da gwamnatin jihar Kano ta samu daga shekarar baya zuwa shekarar yanzu biliyan 100 da wajen 40 da wani abu, biliyan 100. Amma wani ya ce a comment section da na ruba, ya ce kuma har yau a Kano babu project na miliyan 10 da aka gama. Har yau a Kano babu project na miliyan 10 da aka gama, amma an samu biliyan 100 daga shekarar bara zuwa yanzu. Ina kuɗin suke? Dan Allah, inda gaske manufar taimakon al'umma ake da ita a irin wannan, bai ci masu mulki su je su share filayen gona da madatsun ruwa, alhamdulillah bana an samu damuna, su sauƙaƙa taki, manoma su yi noma ba. Jihar Kano Allah ya taimake mu, ba mu da tashin hankali irin na jihar Zamfara, Katsina da sauransu. Muna da dazuzzukan da har yanzu za a yi noma. Me yasa ba za a je a kashe kuɗin a noma ba? Me yasa gwamnati ba za ta kira 'yan kasuwa a yi 50-50 ba? Ku me za ku yi na rage wa al'umma? Mu kuma ga wani abu na gwamnati da za mu sa farashi a Kano ya sauƙi na kayan abinci, talakawa su ci da sauƙi. Amma ba wai wannan magana fa ake ba, labarin ma ka ji an samu kuɗin ba a yi. Gwamna ɗaya ne naga yayi ƙarfin hali ya faɗa, gwamnan Zamfara. Shi wannan na gani ya ce ku sani mun samu kuɗi, haka ya fito ya gaya wa mutanensa. Na gani ba labari aka bani ba. Ya ce ku sani mun samu kuɗi, yana nufin su gwamnoni. Ya ce kuma jihar Zamfara ta fi kowace jiha samu a watan da aka bashi. Ya ce mu muka samu biliyan 40 ko da 8 ko da 9. Ya ce saboda kuma ba alfarma aka yi mana ba, sharuɗan da ƙa'idojin da ake cikawa gwamnati ta bayar muka cika. To amma ba mu ji namu ba, ba mu ji na wancan ba, ba mu ji na wancan ba, gwam a ci shiru. Da haka talakawa suna cikin wahala. Dole ne gwamnatocin jiha su taka rawa, gwamnatin tarayya ta taka rawa. Amma duka a ɗauki nauyin a ɗora wa gwamnatin tarayya, alhalin ita kuma ta yi, shi yasa ita ma ta fara tona asiri. A shi yasa take faɗa mu ma mun ba gwamnoni. Saboda kai da kake ƙarƙashin gwamnatin jiha ba ka da damar ka tafi kai tsaye zuwa gwamnatin tarayya. Amma ma'aikaci ne kai, ba ita take baka albashi ba, ba ita ta ɗauke ka ba. To ballantana wanda shi ba ma ma'aikacin ba ne, tsakaninsa da gwamnatin tarayya akwai tazara mai nisa, shi tukuna bai ma zama ma'aikaci ba. Ballantana a san na local government ne, a'a na jiha ne, a'a na tarayya ne. Shi yasa zaka ga gwamnatin tarayya da take magana ƙara albashi, ai ma'aikatanta take nufi, ba ruwanta da na jiha. Na jiha ta sallami gwamnoni, su kuma su je su kula da nasu, su je su kula da nasu. Amma yanzu zaka sha mamaki a wasu gwamnatocin fa na jihohi har yanzu akwai mai albashin 10,000 a wannan musibar da ake ciki, wasu 15,000, wasu a 15,000 ɗin sai ka samu wata 5 wata 6 ba a biya su ba. Yanzu abin tausayi, tsofaffin nan da zaka ga suna shara a titi, wasunsu 15,000 ce, sai ai wata 5 kuma ba a ba su ba. In sun fito sun yi ta kuka a gidan rediyo ne, sai a ce to aje a san musu na wata 2, na wata 3 a sake sa shi a mala. Ka rasa ina za a kai kuɗin, ina za a kai kuɗin. Maita ce da bala'i da musiba ta san mulki da abin duniya a cikin zukatanmu. Sun mana katutu, sun mana katutu. Idan aka gaya maka a yadda masu mulkinmu suke tara kuɗi, wallahi abin sai kwakwalwarka ta buga. Shi yasa wata daga cikin ma'aikata, ina jin ta taɓa faɗa, ta ce ya kamata a rinka gwada kwakwalen shugabanninmu, har da mu talaka. Domin ba wai shugabannin ne kaɗai mai masu cutar wannan maitar son kuɗin da kai ma yau da za a ɗauke ka a tsindima ka cikin system ɗin, kai ma haka za ka zama. Haukar ta yi mana, ba fa maganar hankali ake ba. Kuɗi kana binne su a sokawai, ina hankali a ciki? Ana bani labari wani babba daga cikin manyan ƙasar nan da yake kai kuɗi wata ƙasa a duniya, sai fa da suka yi wonin ɗinsa, kaga fa karɓa suke, amma suna fa sun yi yawa fa. Wai su da yake suna da sauran hankali, shi da yake ya haukace tuburan baya ma gane sun yi yawa, kaiwa kawai yake yi. Tururuwa uwar jido. Kai yanzu a talakanka miliyan 1 sai ka ji kamar an kai ka haji da umra. Amma su ba magana fa biliyan ake ba. Wani babba wata rana yake bani labari sati 2 ba, Ya ce malam, yawancin sanatocin nan fa da kake gani, ba maganar fa miliyan ake ba, biliyan fa ake magana kuɗaɗen su. Ya ce wallahi da wuya ka samu mai ƙasa da biliyan 5 a akawun ɗinsa, sai sama sama da haka. To gwamnoni ku haddis wala haraj. Sai ka ji an ce gwamna ya yi declaring da cogen da ɓoye-ɓoyen da danne-dannen duk, amma a ƙarshe zalamarsa sai ya fito ya ce da yana da biliyan 20. Wai ka san me biliyan 20, ɗan uwana? Ka san biliyan 20? Masu lissafi suka ce idan kullum kana cin 70,000 a biliyan 1, ina jin suka ce sai ka yi shekara 100 ba ta ƙare ba kullum. Wannan abin da nake iya tunani, ina jin abin ya fi haka. A biliyan 1 kullum ka rinka cin 70,000, sai ka yi shekara 100 ba ta ƙare ba. Yanzu da Allah, kai kwana nawa kake cin 70,000? Sai an yi wata 2 ma baka samu 70,000 ba. Yanzu mai albashin 40,000 40, wata 2 zai yi da ƙyar ya ci 70 da goma a wata 2. Wallahi wannan zaluncin da kuke, wallahi wannan yanayin da muke ciki a Najeriya, wallahi ba zai ɗore a haka ba. Wallahi ba zai ɗore a haka ba. Amma abin da muke jiye wa kanmu tsoro, muke jiye wa al'ummar mu tsoro, ba mu san da me zai ƙare ba. Amma ba yadda za a yi wannan yanayin ga dukkan mai hankali da tunani ya ɗauka wai za a ci gaba da tafiya haka. Wallahi ba za a ci gaba da tafiya haka ba. Karin magana ne na Larabawa suka ce az-zulmu la yadum wa in dama dammar. Az-zulmu, zalunci, la yadumu, baya dawama, wa in dama, in ko ya dawwama, dammar, sai ya rusa kowa, sai an yi kan mai uwa da wabi, sai an yi haihuwar guzuma. Haka muna jiye wa kanmu da kanmu tsoron me zai kai. Muna faɗa dan kada wasu su jefa mu a bala'i, domin wannan zaluncin da wannan handamar da wannan babakeran da wannan tsanantawar, babu tausayi, babu imani, babu salama. Mutane suna mutuwa da mafi ƙarancin abu. Yanzu jiya nake ganin wani yaro ana nuna shi a social media. In a irin jihar Zamfara ne da jihar Katsina, sai ka ɗauka a yankin yaƙi ne, a cikin garin Kano, amma ƙasusuwan jikinsa gaba da baya duk sun fito. Ana tambayarsa me ya ce, yunwa ce, wallahi yunwa ce. Haka masu mulki, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wallahi summa tallahi, ko talaka bai ce Allah ya tsine muku ba, ko bai ce Allah ya isa ba, shi Allah isasshe ne, kuma shi Allah zai tsine. Kuma talaka ma in ya faɗa maimai yayi, an riga an gabace shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah, duk wanda ya samu dama akan al'umma ta ya matsa mata, Allah ka matsa masa. To akwai addu'a da tafi wannan? Kuma Allah madaukakin sarki ya ci alwashi, duk wanda aka zalunta ya ce Allah ya isa, Ubangiji ya ce ko ba daɗe ko ba jima sai na rama maka. To amma Allah yana rama maka ne a lokacin da ramuwa tafi, kai ne baka gane ba, kai gaggawa ce da kai, kai so kake yanzu yanzu sha yanzu magani yanzu. Shi Allah baya gaggawa. Allah ya san inda yake shaƙa azzalimai. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun inna ma yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Kar ka taɓa tsammanin Allah ya ƙyale azzalimai ne, a'a, tarko yake ɗana musu. Akwai ranar ƙin dillanci, akwai lokacin da zai kai su ƙarshe ya shaƙe su. Amma kun mai da mutane almajirai, kun mai da mutane mabarata. Mutumin da baka taɓa tsammanin zai roƙe ka yau tsananin buƙata zai ta sa zai roƙe ka ya ce dan Allah wani, amma ka yi haƙuri. Dole ce. Me yi zafi haka? Wace iriyar musiba ce haka? Wace iriyar musiba ce haka? To wallahi muna gama ku da Allah. Allah ya sani ba za mu fito mu muku mummunan addu'a a fili ba, amma za mu yi a zuciya. Za mu yi a zuciya, wallahi ba za mu ha'ince ku ba, za mu yi a zuciya. Da wata rana wai wani bafulatani ne ya je kotu, aka zalunce shi, sai alkali ya ga yana motsa baki, ya ce malam ilu, in ce dai ba zagi na kake ba? Ya ce to amma kuma dai ba addu'a nake ma ba. Shikenan a tafi a haka. Saboda koyarwa ta addini bata ce ba mu tsine muku a fili, bata ce ba mu tsine muku, amma bata hana mu mu kai kukan ku wajen Allah ba.
Ba ta hana mu ce Allah ka saka mana ba, ba ta hana mu ce Allah duk wanda ya matsa mana ka matsa masa ba, ba ta hana ba. Amma ba za mu fito irin yadda mutanen titi suke mu ce Allah ya tsine wa wani, mu kama suna. A'a, manzo Allah ya kama suna yana tsinewa, Allah ya ce a'a, laysa laka min al-amri shay, kar ka sake haka. Amma haka bai hana ba ya ce Allah duk wanda ya cuci al'umma ta karama mata. Shikenan, in kai macuci ne har da kai, in ba macuci ne ba kai kar ka tsargu, in kuma ka tsargu da kai muke. Shikenan, riga ce mai wuya, duk wanda ya sa taimar, shikenan. Amma ko shakka babu yanayin da muke ciki, wallahi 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 yanayin yana da ban tsoro, wallahi wallahi yanayin yana da ban tsoro. Manyan Najeriya kuna amfani da haƙurin talakan Najeriya kuna gallaza masa. Irin wannan abin da ake a Najeriya ba wata ƙasa da zaka je ka yi ka zauna lafiya, babu ita. Ko a ƙasashen Afirka da ba su kai mu ba, ba za a je ana musu wannan cin kashin mutane su zauna lafiya ba. Amma kuna amfani da haƙuri na Ubangijinmu da yake haƙurƙurtar da zukatanmu da kuma malamai da suke ƙoƙarin danna mutane dan hangen makomar ku, kuma shike nan kamar ba ku san Allah ya yi ruwan zaman kowa ba, ba abin da kuka daina. A irin wannan lokaci zaka ji shugaban ƙasa yana siyan jirgi na biliyan kaza. A irin wannan yanayi mutane suna mutuwa da yunwa a ƙasar ka, kana siyan jirgi na biliyan. A irin wannan lokaci zaka ga gwamnoni suna abin da suka ga dama da kuɗin al'umma. Ba fa noma suka yi ba, ba kuɗaɗen iyayensu ba ne ba fa, kuɗinmu ne, kuɗinsu ne. Ubangiji ya ce wa atuhum min malillahi allazi atakum, ku ba mutane kuɗinsu da Allah ya danka a hannunku. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi, ku kashe wa mutane kuɗin da Allah ya sa ku wakilai a ciki, amma ba naku ba ne. Amma kun riƙe rayuwar mutane, kun riƙe makoshinsu, kun matse su, kun tatse su, kun yi kaza. Kowane mugu ya tara kuɗi yana jiran zaɓe saboda ya raina hankalin talaka. Kowane mugu yana matsa kuɗi yana tarawa dan zaɓe a matakin shugabancin ƙasa, a matakin gwamnonin jihohi. Ba wata manufa sama da wannan wallahi. Duk inda aka ba su kuɗi suka ɓoye, target ɗinsu zaɓe ne. Duk inda suke sata suke ɓoyewa, manufarsu zaɓe ce. To Allah, duk wanda ya tara kuɗinmu ya maƙalƙale ya sa mu a yunwa da bala'i dan zaɓe, Allah kar ka kai shi lokacin zaɓa. Allah ka ba mu mafita. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amma zaluncin da muguntar da ƙetar ta yi yawa. Ba ma buƙatar wani abu na dole a wajenku, abin da ya zama dole sai mun rayu shi muke buƙata. Abin da za a ci ya rinka gagara al'umma, abin da talaka zai ci ya gagare shi. To me ake so yayi? So kuke su koma cin ganye? Ana cin ganyen ma. Yanzu duka duba daji, damuna ake tsaka, amma duk ba tafasa, duk an cinye ta. Wallahi wannan wace irin musiba ce, wannan wani irin zalunci ne. Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka canja mana daga wannan mummunan hali da muke ciki, daga wannan mummunan yanayi da muke ciki zuwa ga abin da yake alkhairi daga gare ka. To da haka dai Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda ya ce, qala sai manzo Allah ya ce fasaqa, qala sai Anas ya ce fasaqata as-suwamu wa qama al-muftiruna fadarabu al-abniyata wa saqaw ar-rikaba. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam dhahaba al-muftiruna al-yawma bil ajri. Manzo Allah ya ce yau masu gandaye su suka tafi da lada. Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za mu ciro na hadisi na fiqhu, jawazul iftari was siyami fi safari, halaccin sha da kuma yin azumi a halin tafiya. Li'anna an-nabiyya aqarra kullan ala ma huwa alaihi, manzo Allah ya tabbatar da kowa akan abin da yake kai. Abu na biyu, ma kana alaihi sahaba radiyallahu anhum min riqatil hali fi dunya, abin da sahabbai suka kasance akai na taushin hali a rayuwar duniya. Wa ma'a zalika lam tamna'uhum riqatul hali min irtikabi si'ab fil jihadi. Duk da wannan saukin hali da suke da shi, ma'ana rashin ƙarfi da rashin abin hannu mayalwaci, bai hana musu shiga dukkanin wani tsanani da fuskantar kowane ƙalubale ba wajen jihadin yada addinin musulunci. Abu na uku, fadlu khidmatil ikhwani wal ahli, falalar yi wa ƴan uwa da dangi hidima, wa annaha min addini, yin hakan yana daga addini, wa min rujula, kuma yana daga cikar mazantaka, allati sabaqana fiha safwatu hadhihi al-umma, wanda tuni tsarkakan wannan al'umma sun rigaye mu wajen yi. Duk wata hidima yau da zaka yi wa talakawa ko ƴan uwanka, ka sani wanda suka fi ka daraja sun yi wa ƴan uwansu. Da ka girma da wani matsayi na rayuwa baya hana ka hidimta wa al'ummarka.
In dai annabi zai wa al'ummarsa hidima, in dai sahabbai za su yi wa ƴan uwansu hidima, to dan ka zama gwamna ba shikenan yana nuna ba za ka hidimta wa al'umma ba, dan ka zama shugaban ƙasa ba shike nuna ba za ka hidimta wa al'umma ba, ballantana wani ɗan ƙaramin alhaki na wani matakin da bai taka kara ya karya ba. Da ka ɗaukakar mai hankali tana cikin hidimar al'ummarsa ne. Ba inda ɗan adam yake jin daɗi in yana da hankali da tunani irin ya ga yana sacrifice, yana hidimta wa al'ummarsa, al'umma tana jin daɗi da kai, to a nan ne mai hankali mai manufa yake jin daɗi. Amma ba al'umma tana wahala da kai ba, wannan ba morewa ba ce a rayuwa, asara ce. Khilafan li fi'li kathirin min al-mutaraffi'ina al-mutakabbirina, saɓani na aikin da yawa daga cikin masu kafafa da girman kai wanda suna ganin sun fi ƙarfin su hidimtawa al'ummarsu. Abu na huɗu, innal fitra fi safari afdalu, lallai shan azumi a halin tafiya yafi yin azumi, la siyama idza iqtarana bidhalika maslahatun min at-taqwa, musamman ma idan aka samu wata maslaha ta ayyukan tsoron Allah wanda inda azumin ba za a iya yi ba, alal a'da'i, kamar akan makiya wa nahwihi da makamancin haka. Fa inna fa'idata sawmi tulzimu sahibaha, domin fa'idar azumi talzamu sahibaha tana lizumtar mai yi ne kawai. Amma fa'idatul iftari, shi ko fa'idar rashin azumi fi misli zalika al-yawmi, a irin wannan rana wajen hidimtawa al'umma, fa innaha tata'addal muftira ila ghairihi, tana wuce kan shi mai yin hidimar wanda baya azumi har izuwa waninsa. Wa min huna kana al-iftaru aula, daga nan ne aka gane ashe shan azumin yafi yin azumin. Abu na biyar, hafful Islami alal amali wa tarkil kasali. Musulunci ya kwadaitar akan musulmi su tsaya su yi aiki tukuru, su daina kasala, su daina mutuwar zuciya, musamman a irin wannan lokaci na talauci. Mu ma talakawa ya kamata mu lura, a irin wannan lokaci fa aka fi sammakon kasuwanci, a irin wannan lokaci fa ake fita ai ta buga bugar ya za a yi surviving. Amma ba ana talauci kana bacci ba, ƙara wa kanka talauci. Kuma ga wanda suke ɗan samun abin, hauka ne wai ka ce yanzu ana talauci za ka yi rayuwa irin ta lokacin da ba a talauci. Ka saba kai kullum a gidanka sai an sha shayi da madara, ana wannan wahala kuma sai ka sha shayi da madara, to ka ɗora kanka bala'i. A sha bakin ruwa mana. Yanzu da wanda ya sha shayi da madara da wanda ya ji kalifton ya sha, in suka fito ana ganewa? Amma kawai ka kallafa wa kanka dole kai. Yanzu a irin wannan wahalar mai yana tashi, akwai wanda kullum kuma sai ya siyo man jarka ya kunna inji a gidansa, kuma ya fito yana kukan yunwa, ya fito yana kukan talauci. Ya kamata in rawa ya kiɗa ta ya canja, rawa ma ta canja. An ce wata rana Abdullahi Gwandu ko Shehu Dan Fodiyo suna shugabancin ƙasa fa, aka shiga tsananin talauci irin makamancin wannan. Sai Abdullahi ko Shehu ya ce da mai masa hidima, mai haɗo abinci, ya ce a haɗo fura da nono a kawo. Ta ce yau fa ba nono sai gayan fura. Ya ce a damo da ruwa a kawo. To haka rayuwa take, haka rayuwa take. Idan ana cikin yalwa ba wanda ya hana ka ka more, ka ci abincinka da nama. Amma ana talauci ka ce sai ka ci da nama, ka ci da wake mana. To shi yasa zaka ga wani ba wai talaucin yake ba, ya kasa ya sassaita rayuwa ne, ya kasa ya sassaita rayuwa. To wannan sai ya sa maka ɗawainiya, ko ka rinka biyo mata, yanzu kwanan mu kaza ma fa ba a ci nama ba, sai ka ce mata to wani gidan kanzo ma ake ci, sai me kuma dan ba mu ci a nama ba yau sai a canja mana suna daga yan aljanna mu koma yan wuta. Rashin gane rayuwa da yawan yan adam abu biyu ke wahal da su, ko samu ko rashi. Wani rashin ne wahalarsa, wani kuma samun ce wahalarsa, wani kuma ya samu ya kasa alkintawa, ita ce wahalarsa. Ya ɗan adam ka gane ba kai kai kanka ba, yinka aka yi, kuma baka isa baka ce kai zaka tsara wa kanka abin da zai faru, sai abin da aka ga dama. To in dai ka tsaya a matsayinka zaka samu sauƙin rayuwa. Ba ni ne kaina ba, Allah ne ya yi ni, kuma Allah nan shi yake juya rayuwata. In ya juya in ji daɗi, falillahi alhamdu, in ji daɗi. In ya jarabce ni ya juya min in sha wahala, to in tafi da yanayi. Amma ka ce kai kullum sai ka hau gada, Bahaushe ma ya ce ba kullum ake kwana a gada ba. Amma ka ce kullum sai ka kwana a gado, to zaka sha wahala. Zaka wayi gari wata rana babu gadon ko ya karye, shikenan sai ka ce ba za ka yi bacci ba. Haka lalle ya kamata mu san kuma yanayin da muke ciki. A yanzu ne yafi kamata mu dage wajen nema, a yanzu ne yafi kamata dabaru su ta fito mana na sana'o'i. Wata hikima ce ta Allah, duk ƙasar da kaga ta gyare ta ci gaba wajen tattalin arziki sai da ta shiga wahala. To amma da suka shiga wahalar sai kwakwalwarsu ta buɗe. Mai sana'a ɗaya sai ya ƙoƙari ya ƙara wata ya koya, wanda da baya lissafi abin da yake samu da abin da yake kashewa sai ya dawo yana yi. To sai ka koyi hankali. Amma baka san me kake samu ba, baka san me kake kashewa ba, to zaka wayi gari ka cinye jarinka.
Daka lokacin da ake kasuwanci da yawa, ake samu da yawa, sai a yalwata. Amma lokacin da kasuwancin ya ja baya, samun ya ja baya, to sai a rage bukatu. Haka ake yi. Allah ya sa mu gane. Da haka musulunci bai yadda ba da lalaci, musulunci bai yadda ba da mutuwar zuciya. Faqad ja'ala lil amili nasiban kabiran min al ajr. Duk mai aiki Allah ya bashi wani kaso mai gwabi na lada. Wa faddalahu ala al munqati lil ibada, kuma ya fifita shi akan wanda ya tare yana ibada. Ina fata an gane. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muke kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.